Matsalar in dai hips ne, mazamnai sun rame, ko kin yi rashin lafiya sun tanƙwashe ko sun yamutse, ko kuma kin shiga wani irin hali na damuwa ko na tunani, sai mazannanki wato hips ɗinki suka zamanto sun yi wani iri. Ku sani da kina da shi, amma sai lalura ta afko, ko ta yunwa ko ta rashin kwanciyar hankali ko ta rashin lafiya, sai ya zamanto hips ɗinki, mazannanki sun yamutse. To ki amfani da wannan, insha Allahu rabbi hips ɗinki zai dawo dumdum, kuma insha Allahu rabbi za ki ga nasara a cikin jikinki da kuzarinki, domin yana tafiya ne wannan maganin tare da jiki gaba ɗaya. Ba wai hips ɗin shi kaɗai ba ne, a har ke jikinki in kin rame, idan kin faɗa, idan kin ƙamishe ko kin yamutse, duk zai gyara miki jikinki. Wannan haɗin guda biyu, a ci a sha, magani abinci, abinci magani. Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirye-shiryen mu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwan da suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunan mu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntuɓe mu daga ƙarfe 10 na safen kowace rana zuwa ƙarfe 6 na yamma insha Allah. Allah ya datar da mu, Allah ya karɓa mana ibadunmu, muna godiya da saƙonni. A wannan matsala ce wadda za mu iya cewa ta shafi mata kai tsaye, kai har mazan ma za su iya amfani da shi. Amma dai muhalli sha an ba da wannan taimako ne saboda mata, wanda za ga sun zo suna maka kuka sun rame, sun yamutse, ga rashin lafiya ko ga wasu dalilai da ya kawo tunani ko wani abu. To ki sani duk lokacin da kika rame, hips ɗinki wato mazannanki hips za su rame, haka mamanki zai yamutse. Shi yasa duk wasu magunguna da ake baku zaka ga wani lokaci baya tasiri, saboda ba kwanciyar hankali, ba wadatacciyar abinci, ba ɗin sun yi yawa, sai ya zamanto maganin yana yi, amma sababin ke jikinki, ɗabi'ar jikinki ba a daidai take ba, to ko an yi maganin sai a ga ba a samu abin da ake so ba. To wannan shine dai muka zaƙulo muku ko muka yi bincike akan abin da ya shafi ƙara kuzari na jiki da ƙara ƙiba na jiki da ƙara hips na jiki. In kika ci gaba da yin wannan insha Allahu, malam ya ce wata ɗaya ake farawa, shine matakin farko, za ki iya yi ya kai wata 2 har wata 3. Ya danganta ga yanda yanayin halittar jikinki take da kuma yanda kika yi maganin da kuma yanda maganin ya anshe ki. Na farko zogale, kowanku ya san menene zogale. To zogale za a yi amfani da shi. Za ki samu zogale ki dafa. Zogale a dafa shi, bacin an dafa shi an tsame shi, sai a yayyanka tumatir, ba ƙuli, ba albasa, ba tattasai, ba tarugu. Kawai zogalen nan in aka dafa shi, sai tumatir za a yayyanka. Kina iya sa ɗan gishiri kaɗan domin ki ɗan ji daɗin ci, ko kuma ki ɗan barbaɗa ƙuli kaɗan domin ki ji daɗin ci. Za ki haɗa daidai cikinki. To wannan haɗin shine ake so ki yi kullum a da rana kafin ki ci abincin rana, in kina cin abincin rana. In ko ba ki cin abincin rana, to wannan haɗin ya zamanto shine abincin ranar ki kullum sau ɗaya. Sai kuma wancan na biyu, don abu biyu ne za a yi amfani da shi a rana ɗaya. Zogale dafaffe da tumatir za a haɗa su guri ɗaya, a sa ƙuli, kwaɗa kawai. Kwaɗa ya samu lafiyayye, gashi abinci ne kuma gashi magani. Sai kuma na sha, don guda biyu ne dama, akwai na ci akwai na sha. Na shan kuma abubuwa ne kamar haka za ki haɗa guri ɗaya, su ne za ki sha su, kuma ana so ki sha su irin ƙarfe 5 ko kuma bayan sallan magariba. Ƙarfe 5 na yamma ko bayan sallan magariba. Zogale da tumatir ana so ki amfani da shi ya'ani da rana. Ana faɗin rana tana farawa daga ƙarfe 12, 1, 2. Na shan shine abu huɗu. Na farko akwai gwanda, na biyu akwai kankana, na uku akwai abarba, na huɗu akwai wannan banana mai ayaba. Ayaba, gwanda, abarba, kankana.
Waɗannan abu guda huɗu su za a haɗa, a yayyanke su daidai gwargwado, ba da yawa ba, daidai yadda idan aka markaɗa su za a iya shanye su. In ma baki iya shanyewa ba, ki ba wani ya sha. To in kika haɗa su guri ɗaya, in kina da blender sai a markaɗa su gaba ɗaya. In ba ki da blender, ki samu abin da za ki iya jajjaga su gaba ɗaya. Za ki gan shi ya yi kauri kamar kunu mai kauri. To wannan haɗin guda biyu su ake so a yi. Za ki yi amfani da zogale da tumatir da rana kullum sau ɗaya. Waɗannan kayan itatuwa guda huɗu za ki haɗa su guri ɗaya, ki amfani da su da ƙarfe 5 na yamma ko bayan sallar magariba. In kika haɗa su kika jajjaga ko kika blend ɗinsu, kar su wuce kofi ɗaya, sai ki shanye duka. Wancan kin ci zogale da rana, wannan kin ji. Abinci ne lafiyayye wanda zai gyara kuzarin jiki da garkuwar jikin ɗan adam. Kuma duk matar da ba ta da hips, insha Allahu rabbi, duk inda ta yi wannan haɗin tsawon wata ɗaya, in Allah da za ta yi mana addu'a. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba ku ikon gwadawa. Idan kin gwada an samu nasara ya yi, sai ki sanar da al'umma annabi su ma su gwada. Kamar yadda muka bincike muka nuna muku, to kuma sai ku gaya ma wasu domin aikin alkhairin ya yaɗu cikin al'umma, a samu dace, a samu kuma yadda ake so. Kar kuma ki kira ni ki ce min ya za a yi, ya za a yi, ya za a yi. Shi yasa muke bincike, mu yi karatu, mu zo mu ɗora muku bidiyo ku kalla domin ku haɗa, ku tsira da mutuncin ku da ku tsira da mutuncin mazajen ku, ku samu natsuwa ta yadda za a yi ibada karɓaɓɓiya. Muna roƙon Allah ya karɓa mana. A nan zan dakata, sai kuma wani lokacin Allah mai koya mu kai ya kamu. Kada manta da subscribe da sharing da comment da danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu mun ɗora muku. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.